Assalamu alaikum masu kallonmu, barka da warhaka. A halin yanzu dai ana ƙoƙarin gaggauta gina sansanonin raya sabon makamashi a yankunan da ba a samun ci gaba da kuma yankunan duwatsu da yankunan hamada a yammacin ƙasar Sin, a wani ƙoƙari na raya sabon makamashi mai tsafta tare kuma da samar da ci gaba ba tare da gurbata muhalli ba. Gaggauta gina manyan na'urorin samar da wutar lantarki bisa amfani da ƙarfin iska da na hasken rana a waɗannan yankuna da ke cike da ƙalubale wani muhimmin mataki ne da ƙasar Sin ta ɗauka yayin da take ƙoƙarin neman raya makamashi mai tsafta a ɓangaren makamashi. A gefen kudu na hamadar Taklamakan da ke jihar Xinjiang ta Uyghur mai cin gashin kai da ke arewa maso yammacin ƙasar Sin, ana himmatuwa wajen gina wani katafaren sansanin samar da wutar lantarki mai ƙarfin kilowata miliyan 10 da ke kunshe da na'urorin makamashin iska da na hasken rana da na kwal da sauransu. Ana sa ran cewa da zarar sansanin ya fara aiki, zai iya samar da ingantaccen lantarki mai ƙarfin kilowatt miliyan 5 ga lardin Sichuan da birnin Chongqing na ƙasar Sin a daidai lokacin da ake yawan amfani da wutar lantarki. Shiryawa game da ƙoƙarin gina sansanonin raya sabon makamashi a yankunan yashi da na duwatsu da kuma na hamada ya lalubo sabuwar hanyar samar da ci gaba a fannonin makamashi, muhallin halittu da kuma tattalin arziki. Ana sa ran nan da shekarar 2030 ƙarfin wutar lantarki na sabon makamashi da ƙasar Sin ta yi shirin samarwa a waɗannan yankunan zai zarce kilowatt miliyan 300.